An tsaya ana faɗa akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu idan an ce annabi sai ya ƙona zukatansu, saga ba sa iya zama dare da rana, wannan ya fita anan, wannan ya fita anan. Kuma abun mamaki, abun mamaki, da suna tambaye kawunansu, sahabbai ɗin nan da waye ne suka samu darajar sahabcin nan? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba don annabi ba, sahabbai su ba komai bane. Amma ana sokawa manzon Allah, a soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwansu. Idan ka faɗi wani magana na gaskiya akan sahabbai, sai ka ji duk sun tashi sun tsaya. Kar a girmama annabi, kar a ɗaukaka shi, to wallahi sai dai su mutu. Wallahi al'azim, bara a bar annabi ba. Kuma mun yi imani, wallahi mun yi imani, komi na annabi daban yake kuma ya fi kowa, ana so ko ba a so. Wannan shine aƙidar mu. Muna roƙon Allah dare da rana mu gane wannan, wanda suke ƙasa da mu su gane, mu mutu a cikinsa, su ma su mutu a cikinta. In kai hukunci kace kafirci, kaje zuwa, mu kuma mun yarda da wannan shine imani. Allah ya ƙara mana son annabi alaihi salatu wassalam.